Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana ranar nan ta Juma'a, 2 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1440 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 na shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan haka, abin da khutba za ta tattauna daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse Zone 3, Abuja, shine aikin haji, abubuwan lura da fa'idojinsa. Muna yabo da godiya ga Allah madaukin sarki, muna salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam, muna shaida cewa Allah shi kadai ne abin bauta, babu abokin tarayya a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan sani. Ya ku musulmai, ku tuna cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji, kuma ya bayyana masahabbansa ƙa'idoji da dokoki na aikin haji a aikace, sa'an nan da kuma ta hanyar bayani. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya sifatu da ɗabi'u manya-manya kyawawa wanda ya zama wajibi akan kowane mahajjaci ya ɗabbaka waɗannan ɗabi'u. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku koyi ayyukan hajjin ku daga gare ni." Ma'ana yana nufin cewa ku koyi hukunce-hukuncen ayyukan hajjin ku da umararku, ku yi su kamar yadda na yi, ku yi koyi da ni, kuma ku lura ku aikata kamar yadda na aikata ta hanyar aiki da kuma magana. Haka ake son hajjin kowane musulmi ya kasance, ta hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, lalle aikin haji yana cike da fa'idodi da kuma abubuwan lura masu yawa waɗanda yake ba za su ƙirgu balle mutum ya iya lissafe su. Akwai darussa da yawa masu amfani da kuma gargaɗi da wa'azzuka waɗanda suke da tasiri a cikin zukatan musulmi a nan duniya da kuma lahira. Yana daga cikin wa'azoji da kuma abubuwan lura na aikin haji cewa idan musulmi ya isa miƙati, wajen da ake ɗauka harama, zai cire tufafinsa, sa'an nan zai sanya mayafi da gyauto ya ɗaura a kwankwason, sa'an nan ya lulluɓe kansa da kafaɗansa da gudan, sa'an nan kansa yana buɗe. A irin wannan yanayin, mahajjata gaba ɗaya za su zama sun zama daidai, babu wanda ya fi wani, babu bambanci tsakanin mawadaci da wanda yake matalauci, ba bambanci tsakanin shugaba da wanda yake mabiyi, babu bambanci. Kowa ya zama daidai ta hanyar sanya wannan tufafin wanda ya daidaita mutane, kuma yake tunatar da mahajjata cewa wannan fa ne irin wannan ɗan farin ƙyallen likafani shine za a turbuɗe a lulluɓe kowa daga cikinmu bayan mutuwa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Saboda kowane daga cikinmu, daga lokacin da ransa ya fita, za a tsiraitar da shi daga tufafinsa, sa'an nan za a lulluɓe shi da ɗan wannan tufafin wanda yake shine kaɗai rabansa daga cikin dukiyarsa. Ko da biloniya ne, wannan shine kaɗai rabansa na daga cikin dukiyarsa wanda zai zauna da shi a cikin kabarinsa. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan ɗan tufafi wanda yake mara daraja shi kaɗai ne amfaninka daga dukiyarka, komai ka tafi ka bashi. Wannan babban darasi ne da ya kamata kowane musulmi, musamman mai aikin hajji, ya koya daga wato aikin hajji. Sa'an nan yana daga cikin manufofin aikin hajji wanda yake taimaka ma kowa daga cikin musulmai wanda suka yi aikin hajjin da waɗanda ma ba su yi ba, shine tsarkakewar zukata. Yana taimaka wa mutane wajen tsarkake zukata shine tsayuwan Arafa, wannan gagarumin taron mai albarka wanda yake kowane mahajjaci dole sai ya halarce shi a ranar 9 ga watan abin nan, ga watan Zulhijja. Sa'an nan alhazai ga baki ɗaya za su tsayu suna fuskantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna masu talbiya, suna masu miƙa kansu ga Allah madaukin sarki, suna neman rahamarsa, suna tsoron azabarsa, sa'an nan suna roƙonsa daga falalansa mai girma.
A cikin wannan gagarumin taro wanda baka taɓa samun wani taro kamar shi ba a cikin tarurruka na musulunci. To wannan gagarumin taro ya kamata ya tunatar da musulmai ga baki ɗaya, musamman mahajjata, matsayi gagarumi na tsayuwa da za a yi na tashin alkiyama, ranar da Allah maɗaukin sarki zai haɗa halittunsa na farko da na ƙarshe, sa'an nan kowa ya tsaya yana sauraron me Allah maɗaukin sarki zai hukunta dangane da shi, sa'an nan kowa kuma ya tafi gidansa, ko dai gidan ni'ima dawwamammiya, Allah maɗaukin sarki ya sa shi ne namu rabon, ko kuma gidan azaba mai raɗaɗi, Allah maɗaukin sarki ya sa ba ma cikin waɗanda za a azabtar. Saboda haka nan ku lura, ya ku musulmai, musamman kuma masu aikin haji, kar ku tozartar da wannan dama wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baku, wadda ba lalle ne mutum ya sake iya samun ta ba a gaba. Haka nan dai yana daga cikin abubuwan lura na aikin haji wanda wato ke taimakawa wajen tsarkake wa mutum zuciyarsa ta hanyar nisantar dukkan wasu ayyuka na barna da laifuffuka, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce lalle shi aikin haji ana yin sa a cikin wasu watanni sanannu. Saboda haka duk wanda ya farlanta ma kansa aikin haji a cikin waɗannan watanni, to ga doka: babu jima'i, babu fasikanci, babu jayayya a cikin haji. Al'imamu Sa'adi a cikin tafsirin sai ke cewa ya zama wajibi a girmama ihrami, musamman kuma an ɗauke shi a cikin waɗannan watanni na haji, kuma a kare shi daga dukkan abin da zai ɓata shi ko kuma ya rage wa mutum ladarsa na daga jima'i, ko kuma a dukkan abin da zai iya kaiwa daga ga wannan na daga maganganu na banza da mutum zai da wata mata ko wasu mata, ko kuma wani aiki da zai yi wanda zai nuna yana da wata manufa mummuna. Dole ne mutum ya nisanci irin waɗannan. Sa'an nan kuma Allah maɗaukin sarki ya yi umarni a nisanci fasikanci. Me ake cewa fasikanci? Ya ce dukkan wani nau'i na saƙo mutum ya nisance shi. Daga ciki akwai kiyaye mahdurat, abubuwan nan da aka hana a lokacin da mutum ya shiga harama, da nisantar jayayya da jidali da gardama, da nisantar faɗace-faɗace, saboda kasancewa irin wannan shi ke rura wutar fitina da kuma haddasa gaba da adawa tsakanin mahajjata. To abin da dai ake nufi shine mutum ya zama mai kankan da kai a gaba ga Allah maɗaukin sarki, sa'an nan kuma ya nemi kusanci da Allah maɗaukin sarki gwargwadon yadda yake iyawa ta hanyar wato tsarkake shi da kuma nisantar dukkan wasu ayyuka waɗanda ake iya cewa na saƙo ne. To wannan da haka ne hajjin mutum zai zama hajji mabrur, wanda yake bai da wani sakamako sai shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. To waɗannan abubuwa, in ji Imamu Sa'adi, ya ce duk da yake an hana su a kowane lokaci da kuma kowane zamani, amma haninsu yana tsananta musamman a lokacin aikin hajji. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falala nisantar waɗannan miyagun ayyuka guda uku da aka ambata. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ziyarci wannan ɗaki, ma'ana Ka'aba, da niyyar aikin haji, sa'an nan bai yi jima'i ba, bai yi fasikanci ba kamar yadda aka ambaci ma'anarsa, to zai dawo garinsa ko kuma gidansa wankakke daga zunubi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Saboda haka ku lura ya ku mahajjata, ku nisanci irin abubuwan da mafi yawa daga cikin mahajjata ke aukawa na daga jayayya da gardama da fadace-fadace da giba, kai har ma da sata da tabarruji, ma'ana yin amfani sanya kayayyaki waɗanda yake na rashin mutunci musamman ga mata a lokacin aikin haji, da kuma keɓantuwa tsakanin maza da mata waɗanda yake abin nan ba muharramai ba. Mahajjata a nisanci wannan. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi domin ya kasance malami, ma'ana mai karantarwa. Ya karantar da sahabbansa yadda ake yin ayyukan haji. Sa'an nan a lokacin da aka tambaye shi cewa menene aikin da wani irin haji ne mafi girma ko kuma mafi falala, ya ce aikin hajjin da yake mafi falala shine aikin da aka ɗaga sauti ta hanyar yin ambaton Allah maɗaukin sarki, sa'an nan kuma aka zubar da jini ta hanyar yanka Hadaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam. Har yau musulmai, yana daga cikin abin da ake fa'idantuwa da shi na daga abubuwan lura a lokacin aikin haji, kasancewa yana tarbiyyantar da harshen mutum ya zama ya yi taushi, ya ɗanyace ta hanyar neman kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar yin zikiri, ambaton Allah maɗaukin sarki a kowane mataki daga cikin matakan hajji da mutum yake aikatawa. Domin dukkan ibadu da kake gani, dukkan ibadu Allah maɗaukin sarki bai shar'anta su ba sai domin me? Mutum ya samu kusanci zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Ba wata ibada da mutum zai samu kusanci ga Allah maɗaukin sarki kamar ambaton Allah, ma'ana zikiri. Saboda haka shi hajji dukkan wani mataki daga cikin matakansa za ka iske cewa cike ke da zikirora. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da a yi zikiri a lokacin ɗaukar harama, ya yi umarni da a yi zikiri a lokacin ɗawafi, ya yi umarni da zikiri a lokacin tsayuwan Arafa, ya yi umarni da zikiri a Mash'aril Haram a Muzdalifa, ya yi umarni da zikiri lokacin yanka hadaya, ya yi umarni da zikiri cikin ayyamu tashrik, ma'ana kwanaki 3 na bayan abin nan, bayan sallah, ma'ana bayan 10 ga wata. Ya yi umarni da zikiri a lokacin jifar jamrat. Kai, zikiri dai shine makasudin kowane irin aiki na ibada da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta. Bal ba a ma shar'anta ayyukan na ibada ba sai domin tsayar da ko kuma tabbatar da zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya ɗawafi ne ga ɗakin Ka'aba da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da jifar jamrat, ba dan komai aka shar'anta su ba sai domin tabbatar da ambaton Allah maɗaukin sarki. Saboda haka ‘yan uwa, ku zo mu duba daga cikin ayoyi, wasu daga cikin ayoyi da Allah maɗaukin sarki ya jaddada, ya jaddada, ya jaddada wannan ma'ana na ma'ana tabbatar da cewa kowane gaba mutum ya zama cewa yana da alaƙa ta ƙudda ƙudda Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ta hanyar ambatansa da tuna shi da nisantar sabo da kuma kusantarsa ta hanyar yin ayyuka na ƙwarai, musamman aikin hajji da kuma rayuwar mutum kowane lokaci. Saboda haka baka da wani lokaci a matsayinka na musulmi da zaka ce ba lokaci ne na zikiri ba ko kuma ka kuɓuta daga yin abin nan, daga ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abin da ke nuna maka cewa hajji yana tarbiyyantar da mutum, ya ɗanyatar da harshen mutum, ya sa harshen mutum ya taushi domin ambaton Allah maɗaukin sarki, akwai ayoyi kamar haka. A cikin Suratul Hajj, Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi yekuwa ga mutane cewa su zo su yi aikin hajji. Idan ka yi haka, za su zo maka ta kowane lungu na duniya, za su zo kuma a kowane lungu. Sa'an nan za su zo domin me? Domin su shaida amfanoni da fa'idodi da ake samu na haji. Sannan me? Wa yadhkurullah. Sa'an nan wa yadhkuru ismallah, su ambaci sunan Allah maɗaukin sarki cikin waɗannan kwanuka sanannu. A cikin Bakara ɗaya kenan. A cikin Bakara Allah maɗaukin sarki ya ce babu laifi a kan ku da ku nemi falala daga Allah maɗaukin sarki a lokacin aikin haji. Saboda haka idan kuka kwararo daga Arafa, so me na biyu, ku ambaci Allah maɗaukin sarki a Mash'arul Haram a Muzdalifa, biyu kenan. Sa'an nan Allah ya sake maimaita ya ce ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku alhali kun kasance kafin haka daga cikin batattu. Sannan Allah ya ci gaba da cewa sa'an nan ku kwararo kamar yadda mutane suke kwararowa, sannan ku roƙi gafaran Allah. Na huɗu kenan, ma'ana shi ma zikiri ne. Sa'an nan ku tabbata ku sani cewa Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Sannan ya ce idan kuka ƙare ayyukanku, sannan ku ambaci Allah maɗaukin sarki, na biyar kenan, kamar yadda da kuka kasance a cikin jahiliya kuna ambatan iyayenku ta hanyar gadara ko kuma mafi tsanani daga ambatan iyayen naku, na shida kenan. Sannan a wata ayan Allah maɗaukin sarki ce ku ambaci Allah, na bakwai kenan, cikin wasu kwanaki waɗanda yake ƙididdigaggu, wanda duk ya gaugawa a cikin kwanaki 2 to babu laifi a gare shi, zuwa ƙarshen wannan aya. Waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa tarbiyya ce ake so a yi mahajjaci da kowane musulmi ya zama cewa ko da yaushe yana da alaƙa ta ƙus tsakanin shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, na tuna umarninsa da aikatawa, sa'an nan na tuna haninsa da nisanta, wanda yake shine gayar ma'anan zikiri. Amma kash, abun takaici, duk da irin wannan umarni da wannan manufa gagaruma Wadda aka maimaita, aka maimaita, aka maimaita a cikin ayoyi kamar yadda muka ambata, za ka samu wasu daga cikin mahajjata suna rafkana daga ambatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai su koma hira, su koma yin abin da yake ba mai amfani ba, musamman yanzu da lokaci ya zo wanda yake mutum aikata saƙo ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. Kana nan zaune tare da handset ɗinka, sai ka yi awoyi ba kama san me kake ba, kafin ka ankara duk ka cinye lokacin a aikin banza. Chatting kake, ka aiko a aika ma, ka aiko a aika ma, ka turo a tura ma, ka buɗe ka tura, haka. Kuma galibi za ka iska cewa waɗannan abubuwan da ake turawa ko kuma ake aikowa ba abubuwa ne na alkhairi ba. Wannan za ka samu a mahajjata a reception na hotel ɗinsu, za ka ga cewa tunda akwai internet free mafi yawan galibin hotelula, za ka ga cewa har ƙarfe 1 na dare, wasu har 2, kusan kwana suke abin nan suna chat. Kaga wannan hasara ce babba wadda ya kamata ya zama cewa dukkan mun maka mu tambihi domin nisantarsa. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Da ƙarshe muna ƙara yin tambihi dangane da abin da ya shafi tsaro. Abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa. Wani lokaci za ka iya cewa suna ɗan yin sauƙi a Zamfara, amma abubuwan suna yin zafi a jihar Katsina, musamman ƙananan hukumomin da suke da maƙotaka da jihar Zamfara. Idan kai magana kan Ƙanƙarar Local Government, alal misali, su Ɗan Musa, su wane ne, ko shekaran jiya an kai hari an kashe mutanen da ba su gaza ma 16 ba. Wannan shine abin da ake yi. Kafin haka ba a yi sati ba an kai hari wasu wuraren, an ɗauki mutane, wallahi har da mata masu shayarwa, da su da jariransu an ɗauka, sannan an bugo waya ana neman fansa. Muna kai kuka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah maɗaukin sarki mana maganin wannan musiba. Sa'an nan muna ƙara jaddadawa, ba tare da cewa wai ba a sani ba, waɗanda alhakin wannan al'amari ke hannunsu to su ƙara jajircewa domin su kuɓuta a gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da mu.